بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 23 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan 11 shekara ta 2021 meladiya. Muna darasi na 111, darasi na 111 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab da muke gabatarwa a nan masallaci na Ihya'us Sunna da ke Ƙofar Nasara a cikin birnin Kano, Najeriya. A yau da taimakon Allah, kamar yadda muka yi bayani, mun ɗauko jawabi dangane da wato hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda yau za mu yi bayani ne akan ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, falalar masallacin Annabi, darajar masallacin Annabi, sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fifikonsa akan sauran masallatai da wurare. Malam Ibn Qayyim yake cewa faslun fi bina'il masjidi, fasali da yake magana akan yaya aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala Zuhri: barakat naqatuhu sallallahu alaihi wasallam inda mawdi'a masjidihi, wa huwa yawma idhin yusalli fihi rijalun min almuslimina, wa kana marbadan liyatimaini fi hijri Asad ibn Zurara, فساومهما فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: بل نهبه لك، فأبى حتى ابتاعه منهما ب10 دنانير، وكان جدارا ليس له سقف، وقبلته إلى بيت المقدس، وكان يصلي فيه ويجمع أسعد بن زرارة قبل مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما yake cewa Imam Zuhri ya faɗa a taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cikin tafiya da ta zo sai ta tsuguna a inda za a gina masallacinsa, a wurin masallacinsa a yanzu. Idan ka taɓa zuwa Madina, ka je inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina masallaci, to nan taguwarsa ta zauna. A wancan lokaci a daman asali wasu mutane suna yin sallah a cikin musulmi tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Ka duba ikon Allah, Allah ya datar da su suna sallah a wurin, kuma da Annabi ya zo ya daɗa tabbatar da wurin cewa wuri ne na mai, wuri ne na ibada, wuri ne na sallah. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce a gare su, sun samu wato tofiki, sun kuma samu dace. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da su kawai a ya ce za a kama yin sallah a wurin. To shi asali filin na wasu yara ne marayu guda biyu da suke ɗaure raƙumansu, suna ajiye raƙuman, sun gaji filin ne daga mahaifinsu, wanda suna ƙarƙashin Sa'ad As'ad ibn Zurara. Annabi ya yi ciniki da su, shine fasawa mahuma, ya yi ƙoƙarin ya tattauna da su akan ya biya su kuɗi su sayar masa wurin ya yi masallacinsa. A faƙala bal na habuhu laka, sai suka ce a'a, mu sai dai mu baka kyautarsa, a ba za mu sayar ba, ba na sayarwa ba ne, kyauta za mu baka, ya za mu sayar maka da wurin da za ka yi masallaci? Shi kuma Annabi ya ce a'a, tun da wurinku ne na gado, kawai ku sayar mun. Fa aba, Annabi ya ƙi, hatta ta'ahu minhuma bi asharati da nanira. Annabi ya ƙi, ya ce a'a, ku dai sayar mun kawai. Ya ba su dinari 10 a wancan lokacin. Kaga Don kar ma ya zama daga baya a samu mushkila, ko ba aka ba ne ba. Sai Annabi ya siya da kuɗinsa alaihi salatu wassalam, dinari 10 aka sai wannan masallaci ko filin masallacin nan na Annabi. Kai, wanga dinari 10 ta yi albarka, ta yi albarka. Yanzu gashi duk duniya, musulman duniya, kowa ƙoƙari yake ya ga ya je wannan guri ya yi ibada. Akwai hikimomi da yawa da ya sa Annabi ya ƙi a bashi kyautar, ba wai don bai halatta a bashi kyautar ba ne ba, amma wannan wuri dai da zai gina babban masallacinsa ya ce gwanda dai ya siye shi. Hakan kuma aka yi, ya siya ɗin, ya ba su dinarin nan guda 10, suka karɓa. Asali katanga ne, gini ne kawai, bayi da rufi wurin. Wa kana jidaran laysa lahu saqf, babu rufi shine saqf. Alƙiblar masallacin inda ake kalla a yi sallah shine Baitul Maqdis, ba Ka'aba ba a lokacin, don Baitul Maqdis ita ce farkon alƙibla, don haka can ake fuskanta, Baitu al-Maqdis. A lokacin As'ad ibn Zurara shine yake yin sallah har Juma'a ma yana yi a wurin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Wa kana fihi shajaru gharqadin wa nakhlun, a cikin filin akwai bishiyar gharqad, akwai kuma bishiyar dabino, akwai dabinai. Wa quburul lil mushrikina, da kuma kaburruka na wasu mushrikai da suka mutu tuntunin. To yanzu gashi Annabi zai yi masallaci. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil quburi fanubishat. Annabi ya ce to ba a yin sallah da kabari a wuri, kuma ba a sallah a makabarta. Musulmi ya kamata ku ji wannan. Musulmi ku ji wannan. Annabi da ya zo masallacinsa akwai kaburrukan wasu mushrikai, ya ce a tone su. Matuƙar za a yi masallaci a makabarta to ɗayan biyu ne, ɗaya yake korar ɗaya, ko dai makabartar ta kori masallaci ko masallaci ya kori makabartar. Da haka idan za ku gina masallaci ko na juma'a ko na kamsu salawat a masallaci a makabarta, ku sani haramun ne yin sallah a makabarta, haram ne, ya saba musulunci, ya saba aqida ta ƙwarai. Da haka Annabi ya ce a tone. Da haka kuma sai ku tone kabarukan duk wanda yake kwance a wurin, ko ku tone ko ku rufe masallaci. Wannan shine sunna, wannan shine shari'a, wannan shine abin da yake a rubuce a littafi. Don abin da ba wannan ba sunansa ra'ayi da son zuciya. To wannan kuma ba za ka iya hana mutum ra'ayinsa da son zuciyarsa ba. Allah kaɗai shine zai iya hana shi kuma ya maganinsa. Amma duk lokacin da aka zo za a yi wani masallaci aka tara akwai kabari, to a tone kabarin, ko na wani babban mutum ne, ko wani malami ne, ko ma waye. Sannan ba a ɗaukowa gawar wani a zo a binne ta a masallaci saboda girman wannan mutumin, ba a yi. Shi ma ya saba da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a yin sallah ana kallon kabari, ba a sallah ana kallon kabari. La tusallu ila al-quburi, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wala tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah kuna kallon kabari, kuma kar ku zauna akan kabari. Ba a yin sallah ana kallon kabari. Amma wallahi yanzu za ka je makabartunmu na cikin garin nan, za ka tarar da sai a sari katangar makabarta, za a sara sai a gina masallaci a jikin katangar, a sa hancin liman ɗin a cikin makabarta. Saboda jahilci, saboda rashin aiki da karantarwar Annabi.
Kuma mutum ya je in la'asar ta yi masa ko magariba ta yi, ya kabbara a cika masallacin har ma a yi sahu a waje. Haramun ne yin sallah irin waɗannan masallatan. La ya bai halatta ba. So ya kamata musulmi ku ji tsoron Allah, ku bi annabi sallallahu alaihi wasallama, ku bi manzan Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Idan kun bi manzan Allah za ku shirya. Ba abin da ke kan manzo shine ya isar muku da saƙo na Allah. Annabi ya hana sallah a makabarta, annabi ya hana sallah ana kallon kabari, don haka kuma ya hana a gina masallaci a me a makabarta, sai dai in za a tone kabarurrukan, wannan kuma ya halatta a tone su duka, a je a kai su wani guri sai a yi masallaci ya samu gindin zama. Kuma duk masallacin da aka san akwai kabari a cikinsa bai halatta a yi sallah a ciki ba. Wasu na magana a ce masallacin Annabi, masallacin Annabi, kabarurrukan annabi da Abubakar abin nan ba a ciki yake ba, da Aisha ba a cikin masallaci yake ba, a wajen masallaci yake, gininsa daban, gininsa daban. Extension aka yi, aka faɗaɗa masallaci, ana faɗawa har katangar masallacin ta kawo gindin kabarin ko kusa da kabarin, amma ba a yi shi da niyyar a sa kabarin a cikin masallacin Annabi ba. Annabi bai san da wai ya ce wai kabarinsa wai a yi masa shi a cikin masallaci ba, a'a, sam babu wannan. Kuma yanzu in ma akwai, in haka ne to kai annabi ne? Kai ba annabi ba ne. Kai Abubakar ne? Kai Aisha ne? Babu. Don haka mu bi gaskiya sai mu huta, kuma mu gaya wa mabiya gaskiya, a gaya wa mabiya gaskiya. Wallahi akwai wata ƙasar da na je a cikin ƙasashen na Afirka, wasu yan uwa suka kai mu suka ce malam kaga wannan makabartar, sallar idin garin gaba ɗaya a cikin makabarta ake. Ka duba malam, sallar idin a makabarta ake. Da haka a cikin tsakiyar makabarta ake kafa wa liman mumbari ya zo ya zabga kuɗi ba, su kuma su zo su yi ta shimfiɗa a tsakanin kabarurka. Ni na je wurin na gani da shirkiyat da bid'iyat da ake ta yi a wannan wurare, da bautar kabari, neman taimakon kabari, neman agajin kabari, da kai wa kabari sadaka. Wani yana nan yana zaune a gindin kabarin wani mutum yana cewa ku ba shi sadaka, ku ba shi sadaka, ku sa mai sadaka, ku sa mai sadaka. Wallahi a nan yake zama yake yini. An ce dare yana yi sai kwashe sadakar ya tafi da ita, gobe ma ya dawo. Kuma saboda mutane suna toshe basira sai a ce ai shi aka bawa, ai mai kabarin aka bawa, ku ba shi sadaka. Kuma bayan an ba shi sadakan kuma sai a zo a tsuguna kuma a roƙe shi. Ka ji shirme. Yaya zan zo in roƙi wanda yake neman sadaka a wajena? In kura tana maganin zawayi ba sai ta yi wa kanta ba. Ya lait, ya lait. Allah ya ba mu ikon ganewa. Da haka ku sa alama a wannan guri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa quburun lil mushrikina fa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil quburi fa nubishat wa bin nakhli wash shajari fa quti'a. Bishiyar dabinai da sauran bishiyoyi kuma ya ce duk a sare su gaba ɗaya. Wa suffat fi qiblatil masjidi, aka shimfiɗe itatuwan na masallacin da aka sare a alƙiblar masallacin. Wa ja'ala tulahu mimma yali alqibla mi'ata zira ila mu'akhirihi. Sai annabi yayi tsawon masallacin, length din masallacin, tsawonsa daga gabar da yamma sai da yayi shi wato a wafil janibaini misl zalika aw dunahu, ya daidaita tsawonsa gabar da yamma da kuma kudu da arewa daidai wa daida ko kuma ƙasa da haka. Sallallahu alaihi wa sallama. Zira'i 100 haka, zira'i 1, 2, 3, 4, Biyar har sai da aka yi 100 a wancan lokacin. Ka duba yadda yanzu masallaci ya girmama, miliyoyi yanzu yake ɗauka a cikin ƙoƙuwar masallaci kawai, banda harabar masallaci. Addini ya yi albarka. Sallallahu alaihi annabi ya ci nasarar da'awa, musulmi sun karɓi saƙo, zuwa ake kullum burin mutum musulmi ya gan shi a wannan masallaci na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, waja'ala asasahu qariban min thalathata azru'in. Asas foundation ɗin masallacin Annabi yayi shi tsawon zira'i 3, yayi tono, yasa aka tona. Haga ashe yin gini a yi tono yana da asali kenan, a sama masa gindin zama ya kafe sosai zira'i 3. Summa banauhu bil labini, suka gina shi da tubali tubali na ƙasa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yabni ma'ahum, annabi yana yin ginin tare da su, da shi aka yi ginin, da shi aka yi kwaba, da shi ake bubbuga bulan na ƙasa, su ne labin ɗin aka sa su. Annabi yana ɗaukan tubali tubali, yanqulul labin wal hijara bi nafsihi, da kansa yana ɗaukan duwatsu da ake kakkafa su a matsayin bulo da ƙasa da ake kwaɓawa tubali tubali, da kansa yake ɗauka. Sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma la Aisha illa aishul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Ubangiji, babu rayuwa mai daɗi in ba rayuwar lahira ba. La Aisha illa aishul akhirah. Rayuwar duniya a cike take da baƙin ciki da bacin rai da damuwa wallahi. Yau in ana zaman lafiya a kwance, hankali kwance, kana al'amuranka, gobe wani abin da zai bakanta maka ya tayar maka da hankali sai ya zo, munaghisat da zai hana ka morewa, don a nuna ma duniyar ba ta jin daɗi ba ne 100%. Malam za ka ga mutum tar tar iya ganinka, amma wallahi malam a cike yake da damuwa. Amma a lahira in an mutu an shiga aljanna, ba a da ɓacin rai kwata-kwata, ba a da damuwa kwata-kwata, ba a da wayo Allah na shiga uku kwata-kwata. Amma a duniya a'a. Shi yasa annabi ce la Aisha illa aishul akhirah. Babu rayuwa mai daɗi, babu rayuwa ingantacciya in ba rayuwar lahira ba. So ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka, yi ƙoƙari ka kyautata mu'amalarka da Ubangiji don lahirarka ta maka kyau. Kuma wannan duniyar kada ta ruɗe ka. Duk abin da aka baka na mulki wallahi kada ta ruɗe ka. Duk abin da aka baka na sarauta wallahi kada ta ruɗe ka, don yana da iyaka, yana da lokaci. Wata ran za su zo su ce sun gaji da kai, ka sauka. Ko 'yan uwanka su sauke ka, ko abokananka su sauke ka, ko 'ya'yanka su sauke ka, ko kuwa jikoki da tattaɓa kunne su zo su kawar da kai su ce ka tsufa a canja ka. A ce yanzu baya gane magana, yanzu baya fahimta, yana haɗa zance, sai su cire ka sai su kawo wani, shikenan. A ta tafka maka rawani amma baka san me kake yi ba, tsufa ya kama ka, amma so kake ne ka mutu da rawanin. Duniya kenan, ba ta da tabbas, ba ta da garanti, kuma nothing is permanent a duniya. Babu wani abin da yake permanent ne, tabbatacce da wamamme. A'a, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Komai sai ya kare. Da haka ya ce ya Allah ka gafarta wa mutanen Madina da almuhajirun. Su kuma suna cewa hadha alhimalu la himalu Khaybar, hadha abarru rabbina wa athhar. Wa ja'alu yartajizuna wa hum yanquluna al-labin, wa ja'ala ba'dhum yaqulu fi rajzihi la in qa'adna war rasulu ya'malu lidhaka minna al-'amalu al-mudallalu. Suka ce wannan ɗaukan kaya ne ba na Khaibara ba, kuma wannan abu ne da Ubangijinmu yake so a matsayinsa na ibada ne, sannan kuma abu ne mai tsarki ƙwarai da gaske. Suka yi ta faɗan wannan rajis Suna yi, suna nishaɗi, suna waƙa. Idan muka zauna annabi yana aiki, la'in qa'adna wan nabiyyu ya'malu, ko la'in qa'adna war rasulu ya'malu. Idan muka zauna annabi yana aiki, to wannan aiki namu ya zamanto ɓataccen aiki mai ɓatarwa. Yaya za mu zuba ido mu bar manzon Allah yana dakon dutse, yana dakon tubali? Yaya za mu zauna annabi yana gina masallaci mu muna zaune? A wannan malamai suke cewa annabi ya koya musu muhimmancin wato al'amalul jama'i, aiki collective, aiki da za a haɗu da wane da wane, shugaba ya fito cikin talakawansa mabiya a yi wani abu tare da shi. Wannan sifa ce ta annabi alaihi salatu wassalam. Bayan mutum ya zauna kullum sai dai a ta damu mutane da jiniya, kai ba a ganin ka yalla bai, ba ka fitowa, sai dai in za ka yi jawabi a je a kai maka 'yan jarida su je kai ta bayani. Kana zaune a ɗakin ka sanyi yana buga ka, kana ba da umarni, ba ka fitowa, ba a ganin ka kana motsi. Ana son a ga shugaba yana fitowa ya yi ayyuka, ya shiga ƙauyuka, ya shiga wurare na talakawa, wani abun ma ya sa hannu a ga yana yi a tare da mutane. Wannan zai ƙara mai daraja, zai ƙara masa matsayi, zai ƙara masa kima, zai ƙara masa ɗaukaka, don koma kuma ya yi koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wani zai ce ai yanzu bai zai yiwu ba ai. To me yasa bai zai yiwu ba? Ba gaskiya, ba gaskiya. Kai ba kai gaskiya ba, mabiyan su ma ba su yi gaskiya ba. Amma yayin da mutum ya riƙe gaskiya, bai ci kwaban kowa ba, bai shiga hakkin kowa ba, bai riƙe musu kuɗinsu ba, bai riƙe musu kuɗaɗensu na kwangila ba, bai riƙe kuɗaɗen ma'aikata da ƙananan sa manyansu ba, kuma yana ta musu aiki da kuɗaɗensu, wallahi ba zai ji tsoron fita ba ko ƙarfe 3 dare ne. To me na muku? Ba abin da na muku. Ballantana wani ya zo ya mun ta'addanci. To amma me yasa ake tsoron? Ka san ba kai daidai ba, ka san suna jin haushinka, ka san sun tanadi duwatsunsu da za su yi maka jifan shaidan, ka san za su ce ba ma yi, ka san za su ce Allah ya isa, ka san za su ce a biya mu kaza ɗinmu. Ai baka isa ka fito ba. Yasa sai dai mutum ya fito ya hau mota mai gilashi mai duhu, shi yana ganin ku, kowa kwa ganin sa. Sai dai ai wata alama inda yake cikin, sai ga wancan ya wuce gaba, wancan ya dawo gaba, shine yana ninkime yana rufe. Haka ake yi a gama 'yan shekaru hudun duka ba a sauka aka taka ƙasa aka je aka yi wani abu tare da talakawa ba. Shine mulkin wai yanzu. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fatan mu mutane Allah ya ba mu shugabanni na gari masu adalci, masu gaskiya, waɗanda ba su jin nauyin shiga cikin mutanen saboda sun musu aiki. Ai wani malam in ya zo yadda ka san a haɗiye shi malam, saboda so mutanen da kake jin tsoron in ka musu aiki su za su baka kariya. Wallahi waɗanda kake jin tsoron za su yi maka ta'addanci su ne za su baka kariya. Amma tun da baka yi musu ba, su ne kuma za su iya juyawa su yi maka me, su maka ba daidai ba. To malam annabi da kansa ya zo malam yana gina musu masallaci suna yi tare, saboda me? Bai ci kwaban kowa ba. Amma wani fa ba za ka iya yafe masa ba. Barna ta'adi da ya yi ko yake kan yi, wallahi idan an gaya ma ba za ka iya yafe masa ba, kuma yana nan yana kan yi. Mun sha faɗa, Allah ya yi mana abubuwa da yawa a ƙasar nan na arziki da ya ba mu dama mu huta, mu taimaki wasu. Wallahi duk akwai a ƙasar nan. Duk abin da kake tsammani na arziki muna da shi, ko kuma muna da kuɗin da za mu kawo shi. In ka taɓa arzikin ƙasa muna da shi. Ɗazu nake jin odiyon wani yana bayani, Cikin masana tattalin arzikin ƙasan, cikin masana abin da ƙasar take da shi. Ana ta magana fetur, fetur, fetur. Ya ce yau ai fetur ɗin da muke da shi a Najeriya, ko kwatanta shi yawansa, ko kwatanta shi ba za a yi ba da iskar gas da muke da shi. Ya ninka. Amma duba yau yadda ɗan Najeriya ke wahala a wajen sayan gas. Har ma wuraren gas an fara rufewa saboda bala'in tsada. Amma muna da shi a ƙasar, sai dai a siyo a wata ƙasa. Ga man fa a cikin ƙasa a bunne, ga sinadarin wutar lantarki. Duk jihohin nan na arewa gaba ɗaya Allah ya ɗora mu ƙasarmu a ƙarƙashin ƙasa gaba ɗaya duk sinadari ne da ake samar da wutar lantarki a duniya da shi. Jihohin nan duka na arewa, da a ce za a yi tono a dazuka da hanyoyi, da za a samu wannan sinadarin, sai mun ba wa duniya ma wutar lantarki. Amma wa muke da shi da zai sama mana abu? Ruwa, akwai ruwa. Ruwanmu na Lagos kawai, teku kawai, inda za a ɗan yi masa hanya a ratsa shi ya shiga cikin ƙasar, har duniya ta tashi ya ishe mu ta noma. Akwai inda baya noma, amma akwai inda zai noma. Kogunanmu na cikin ƙasa da suke ta ambaliyar ruwa duk shekara, ai Allah yana ba mu ruwan ne a yalwace a wadace, saboda mu yi rizabin ruwan mu samu mai noman rani. Amma waye zai mana tunanin ya faɗaɗa kogunan nan, ya yi dam dam dam, ya sama musu passage, in damunar ta zo suka cika sai je cika dam ɗin sai a datse shi. Wallahi al'azimu har wata damana ta zo muna da ruwan da za mu yi noma mu ci abinci. A Najeriya muna dama mu yi noma sau uku in muna so ko sau biyu. Ni dai gani a Kano ina zaune tun da Allah ya yi ni, ina bin Ɗanbatta in je in dawo, ina bin wannan hanyar Gwarzo ɗin nan, koguna da dam dam da Audu Baƙo, ban taɓa ga wannan ruwan dam ɗin ya ƙare ba. Amma a banza gashi nan ruwa malam, ruwan da zai iya cinye al'umma, amma ba a utilizing ɗinsa. Daidai da kiwon kifi gwamnati ta ga dama za ta iya yi a cikin wannan dam ɗin, ya isa ya samar da wani masdar asasi, wani hanya na samun kuɗi da za a riƙe al'umma a taimaka musu. Ga gonaki iya ganinka a jikin wannan dam dam ɗin iya ganinka, amma ba a iya amfanuwa da saboda me? Ba a jawo ruwan aka jijjefa shi cikin daji yadda za a taimaka wa mutane su amfana da shi ba. Noman rani akwai albarka. Yanzu ina ba ku misali, ba da ka nake faɗa ba, ina da gonar da a bana ɗin nan na noma ta sau uku. Me yasa? Saboda wurin da take a jikin ruwa take. Na noma shinkafa ta yi wata 3, na sare ta, na yanke ta, na buge, na zuba a buhu, na kai gida. Wallahi malam, na ce ina mai tractor, ya zo na baje ganyen shinkafar, na ce a yi mun haro, aka yi haranta, ganyen ya riɓe, na jira, na daɗa zuwa na kira ma'aikata suka fitar mun komi komi, na daɗa daddasa wata shinkafa, na yanke. Damana ta zo ta bana, ta ɗan dake ta, rabin damana tana yi, na daɗa burge gurin, na ɗebe buhunan, na zuba, na daɗa nomawa. Yanzu nan da nake muku magana bai wuce sati 2 ba na yanke shinkafar, kuma na ce a zuba haro a wurin, kuma an yi haro. Wallahi malam, na ce wurin ya ɗan sha iska, yanzu zan zo in zuba masara, zan zuba yar wata 2 ko wata 3 ta rani, kuma zan sare ta, kuma zan ɗebe ta, kuma zan daɗa zuba wata shinkafa, kuma zan nome. Yanzu wannan malam, inda a ce gwamnati za ta yi mana a wannan ƙauyukanmu duk ta ba za mu, ina ruwanmu da zuwa mu zage su mu ce ba su mana aiki ba. To babu, ga ruwan a banza, kurin a jashi a shigar da shi cikin dazukan nan, a yi tsari ma a sa mutane su rinka biya. Babu. Zan buga muku misali, na taɓa faɗa a karatu, A jihar Kano muna da local government ɗin Kura. Kura, Kura kawai zan buga misali. A tsawon shekara gaba ɗaya ba ranar da za ka wuce a bakin hanya, bakin gari Kura, ba tare da kaji injin buga shinkafa yana tup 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 tsawon shekara. Babu wata rana da za ka wuce baka ga buhunan shinkafa fiye da 100 ana shekewa ana yi ba. Ta damana tana tafiya, ta rani za ta zo, ta damana tana tafiya, ta rani za ta zo. A iya local government ɗin Kura kaɗai. Saboda me? Saboda sun samu wuri, sun samu ruwa ya ratsa gonakinsu. Ba wani ɗan Kura da zai zo gwamnati zanga-zanga, saboda tuntunin sun samu taimako. Kuma ku lura, duk inda ake zuwa ana neman taimako ko a tafi wani cirani ko na ban ɗan Kura a jihar Kano a local government, yaron da yake matashi ɗan Kura ba za a gan shi yana bara yana roƙo cewa a taimake shi ba. Duk samarin Kura galibinsu suna da sana'a, suna da aikin yi, ko dai suna da gonar kansu, ko kuma suna zuwa su yi aikin kuɗi su samu kuɗi, ko suna da taraktoci da suka saya, ko suna sayar da iri, ko suna sayar da taki, ko suna kaza. Ba yanda za a yi. A Kano muke. Yaro ɗan Kura matashi, ku je Kura gobe ku ji, majoratin su yaran nan suna da sababbin babura lifan lifan ɗin nan na 270,000 ko 300. Ai 500 yanzu ko? To wallahi ka gani abin na ni tsohon tunani ne, ni wallahi tsohon lissafi na ɗauka, ashe abubuwa sun canja a Najeriya. 500. Kuma galiban samari matasa 'yan Kura suna da gidansu na zama malam. Yaro za ka gama aibu ne ma ya yi aure ba a gidansa ba. Me yasa? Saboda suna noma. Wannan shine abin da muka gaya wa gwamnati. A misali wannan jiha guda ɗaya, a taimaki talakawa, a inganta musu harkar noma. Da kuɗaɗen da kuke ta ɗiba ku kai can a ce a ba wannan manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan masu kamfanoni su ɗebe kuɗin, ku je ku yi ta tono, kuna jan dam dam, kuna shigar da shi ƙauyuka da garuruka. Duba ƙasar Misira, duk inda za ka zagaya a ƙasar Masar, Egypt, wallahi malam ba za ka taɓa ganin daji a banza ba, duk nome shi ke yi. Kuma ku je ku gwada iya tsawon tafiyarka ko a jirgi ko jirgin ƙasa. Wallahi na gwada tun daga Kahira, Alƙahira, Cairo har zuwa Alexandria, tafiyar awanni ne a jirgi na ƙasa, sai ka yi bacci ka farka. Amma wallahi ba inda za ka zo ka ga ƙasa a banza, kuma ba inda ba za ka ga ruwa ba, ko ina akwai ruwa. Amma duba abinci a ƙasar Misra, ba su da buƙatar a yi musu oda abinci a kawo musu. Shinkafa kala kala kala, lemo kala kala kala, tumatur kala kala kala, wannan wake kala kala kala, duk su suke nomawa. Malam, inda gwamnati za ta taimaki mutane akan noma kaɗai, wallahi sai an yi maganin wannan ta'addancin da bandit da ake ta fama da su. Yau ma za a samu dajin? Ai barin dajin kuka yi ba a utilizing ɗinsa ba, shi yasa wasu su ma suka je suka samu gindin zama suke cin rabonsu a dajin. Da an saki kuɗi an yi aiki, an saki ruwa, an taimaki manoma, aka ce kowa ya je shiga gona ya noma, wallahi tallahi har daga ƙasashen waje ma za su rinka zuwa suna investment akan noma. Yanzu akwai ƙasashen da suna so su samu wuri da za su gyara da ruwa, su zuba miliyoyin daloli don su zo su yi noma, su ɗauki 'yan ƙasan ku aiki, su taimaka muku. In kun gama amfanin su ɗauka su tafi da shi, su samu alkama su samu. Suna nan ƙasashe da yawa, amma ina sai ka ga daji iya ganin ka amma ba ruwa. Amma a gefensa ga wani kogi, ga wani teku nan ya fi shekara 100, wani kogi ya fi shekara 100 ruwansa bai taɓa ƙarewa ba. Ruwa ga shi a banza, ba ma utilizing ɗinsa, ba ma amfanin shi, shi yasa muke cikin wahala. Fetur gashi muna da shi, amma muna ta kuka, ana ta tunanin za a ƙara masa kuɗi, muna ta wayo Allah. Muna da shi, mu ya kamata mu ba wasu ƙasashe, amma muna azabtuwa a kansa. Iskar gas ga ta a banza muna da ita, amma a gyara yadda za a ci moriyar abin a fitar, babu. Wannan shine ƙalubalen da ke fuskantar ɗan Najeriya. Ka zaɓi shugaban da zai yi tunani, Allah ma i bashi basirar da zai ƙwaƙwalo wannan abin ya gyara maka, ka zama mai 'yanci. Ka zama mai 'yanci. Yanzu idan ɗan Nijar da bayi da ruwa na sama, ɗan Nijar da bayi da wadataccen ruwa, yana iya zuwa ya utilizing ƙasarsa ya yi noma na rani. Ni ɗan Najeriya fa, in gaya muku wani abu, dam dam ɗin da muke da su a Kano, Dams dams da Audu Bako, Allah ya masa rahama, a Kano. Duba dattijo mai tunani. Wallahi inda za a yi utilizing ɗinsu a yi noma su, sun isa su ciyar da jihar Kano gabaki ɗaya. Wallahi ba sai an kawo mana shinkafa daga waje ba, ba sai an kawo mana gyaɗa daga waje ba, ba sai an kawo mana wake daga wani guri ba. Ina muku wannan magana a bisa ilimi ne, ina noma, wallahi na san sirrin noma daidai gwargwado. Amma ya lait malam, je ka ga ruwan Tiga, a banza za ka ga ruwan nan yana kuka, ba abin da za a yi da shi. Wani gurin ma kwale-kwale ma bai isa je ba saboda bala'in ruwan da zurfinsa, amma ba amfanuwa da shi. Gashi nan shekara da shekaru haka yake. Muna so mu samu shugabanni masu tunani wanda za su tuno mana wannan, ba wanda zai zo ya damu wai wai a ce wai wai wannan wannan. Mala ana ta kashe kuɗi akan wasu abubuwan da ba su da amfani. Wasu abun in kaga ana yin su a cikin gari, malam, kai kuka. Ga inda za a je a kashe kuɗi a taimaki mutane, malam. Dan birnin sai ya tashi daga birnin ya bar wannan dogon gidan, ya shiga daji ya yi noma ya samu albarka. Ga kiwo inda za ka zuba dabbobi, malam, ba sai ka sai ciyawa ba, su yi ta haihuwa, kana tatsan nono, kana samun nama. In ka ga dama a cikin daji za ka yi kamfanin nama, ka noma shanu su girma su nuna, ka yanka su, ka yi fakejin nama, ka fitar da shi ƙasar waje. Duk za mu iya yi, amma ya lait, babu. Mun haɗu cunkus, abin da ya dame mu kyalkyali, wannan kyalkyali, ai ba a mana kaza. Ga inda za a je a yi aiki can, a samarwa da matasa ma aiki. To amma ya lait, ina jin zunubinmu ne da laifuffukanmu da saɓa Allah da muke, Allah ya jarabe mu da shugabanni irinmu. Amma waɗannan abin da na gaya muku, ko an ƙi ko an so, dole sai an dawo kansu ne za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, jin daɗi. Yanzu ka duba gata irin na ɗan Saudiya, amma ni ma yake samu ya zai yi noma ɗan Saudiya. Duba gata irin ɗan Amerika, a ce wai ɗan Amerika babban hanyar samun kuɗin ƙasar Amerika shine noma. Ka je ka ga noma, ka je ka ga gona a Amerika wanda da helicopter ake gewayarta, wallahi ta fi ƙarfin a hau mota a zagaya, don in a motar ne ma sai an yi kwanaki ba a gama. Gona ce ta mutum ɗaya, da helicopter ake zagaya ta, ana zooming hoton cikinta ko ana tafiya ƙasa-ƙasa da shi ana gani. Ka je ka ga gona Amerika da helicopter ake mata feshin ƙwari ko da helicopter ake zuba mata taki. Tuntunin sun ci gaba akan harkar noma. Ka je ka ga sito, sito ɗaya na mutum ɗaya ya kusa wata local government ɗinka. Wallahi zabga zabgan wurare, tireloli ne, sai su yi shekara suna shiga ba su cika wurin ba. Wallahi sun ci gaba, malam, da gaske suke yi su. Ai sun san ci da sha shine kiwam na rayuwa. Ni ko ni da kai ba haka muka ɗauka ba. Da haka yanzu ba gashi abincin ya gagare mu ba. Ga ƙasar noma amma abincin ya gagare mu. Ga ruwa muna gani amma ya gagare mu. Ga dabbobi muna da shi amma ba mu da taki, muna kukan ba taki. Ga awaki, ga tumaki, ga shi muna da su, ga shanu nan, amma ba mu da taki saboda we don't know how to utilize it. Allah ya mana komai. Yanzu ne da kara da kake nomawa, in kana noman shanu, kara kara, wallahi al'azimu malam, ya ishe ka, ba sai ka sai dusa ba a tsawon shekara. Shanu ne zaka ɗaure kana noma su, kana kiwon su. Masarar da ka shuka a gonarka, geron da ka shuka a gonarka, dawar da ka shuka a gonarka, karan gaba ɗaya zaka ɗebo shi, akwai inji da zaka zura masa ya niƙe shi ƙurmus ya zama kamar dusa, ka zuba shi a buhu, kai packaging, iya tsawon shekara kai ta ba wa shanunka su ci kuma su yi maiƙo. Amma waye ya san ma akwai yadda za a yi a gyara kara? Ƙona shi muke yi. Gwanda-gwanda ma 'yan Jakara suna zuwa siyo su yi gurasa. Muna buƙata a wayar da kanmu, mu kori talauci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa. Kiwo da noma, Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce demen duren, ya ce mu yi noma mu yi kiwo, haka ya faɗa. Wallahi haka ya faɗa da Fulatanci. Shehu Usmanu ya ce in kuna son zaman lafiya, ku mai da hankali akan noma da kiwo. In kuna noma kuna kiwo kuna samun abin da za ku, ina ruwanku da wani kuɗin fetur ko wani man fetur ko wani waye waye sauransu? Ina ruwanku da shi? Ina ruwanku da shi? Su je su ta ƙara kuɗinku, kuɗinsu. Kuna da kuɗi, ta ma ba ku da shi. Allah sa samari su zuciya, ku zaƙulo mai kishi, waye zai bi muku waɗannan abubuwan, ya taimaka muku, ya agaza muku, ya tallafa muku. Yanzu ku duba transport kaɗai, duba Kano akan transport. Transport, duba adadin mutanen da suke fita su je kudu su dawo. Mota kawai, manya-manyan motoci da za mu rinka saya, masu halin mu su saya, a rinka ɗiban mutanen mu a je Lagos a dawo ana samun kuɗi. Babu fikirar. Wasu ne za su kawo mana, su ɗauke ku su ƙi su tsaya a lokacin sallah, kun ba yanda za ku yi, su ɗauke ku su sa muku waƙar Yesu Almasihu tun daga Kano har zuwa Enugu, dole kuma ku shiga. Ku yi zuciya ku yi. Babu. To sai kwanan nan ne ma Allah ya taimake mu, alhamdulillah, wasu attajirai daga ƙasar Nijar, Allah musu albarka, Allah musu albarka, suka shigo da wannan business ɗin, suka kawo motoci masu kyau, sai ka ji ana kunna Ƙur'ani a ciki, kuma ana tsayawa ana sallah da AC lafiyayye tun daga Kano har Lagos ba a kashe AC. Musulmi, amma daga can suka zo. Ina alhajinka mai katon gida? Ina alhajinka mai jar mata a gaban mota? Ina mai mota ta miliyan 40 da kaza yana yawo? Wannan miliyan 40 guda nawa zai saya ɗora a titi? Amma mun fi son mu hau mu more mu yi alfahari, shikenan mu mutu a ji abun ne mu magada su zo su ci gado kawai, su more su tafiyarsu. Samari mu ƙara tunani, samari mu ƙara basira, mu san ya kamata. Wannan yanayin da ake fuskanta, tsadar al'amura, hauhawan farashi, tunanin a ƙara man fetur, wane ne wane ne, abin da zai kai mu ga ƙarshe shine wayyo Allah na shiga uku ne yasu. Tsada dai ba za ta daina yi ba, kuma duk abin da suka ce za su yi wallahi sai sun yi. Ya rage gare ku ku sake tunani, tunda Allah ya rubuta dole za ku rayu a ƙasar, to sai ku ga ya za ku yi ku rayu, yaya za ku yi ku rayu, shine kawai. Muna nan muna zaune mun zuba ido, kaga wani bako ya zo ya shigo nan gurin, ya samu guri iya ganinka, ya siya yana noman tattasai da tumatir. Muna nan muna kallo. Duk wani abu na samun kuɗi sai gaba mu ba ne. Yanzu dubi hotel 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 da ake tafka tafkan hotel da ake samun miliyoyin kuɗi. Na suwaye? Na suwaye? Ba ku ba ne, ba naku ba ne. Manya-manyan restaurant a garin nan da ake da su na cin abinci na alfahari a zo a gani, na suwaye? Ba naku ba ne. Kuna nan kuna zaune, wasu sai su shigo garin su zo su kafa business ɗin, kuma ku je ku bi layi. Biredi nan, wata ran na je wani babban wurin sai da biredi, biredi wallahi layi ake bi. Sai gashi wani ƙwara ne yake waya Alhaji tek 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 Alhaji tek, layi malam. Manya manya alhazan birni sun fakin motoci suna son su ci biredi mai kyau. Yana da yana kwanciya akan kuɗin da zai gina wannan gurin gidan biredin guda 500, amma wallahi zai je bi layi yana neman biredi kaza, layi. Damsul basirati. Bari dakata nan saboda abubuwan sun yawa wallahi. Suka ce in muka zauna annabi, ni fa ina faɗa ne saboda matasa ku ne a gabana. Wallahi kishi nake na ga Allah ya sa wani ya zuciya. Abun yana damuna. Yanzu lemo fa na zaki da za mu shafa malam ba, wallahi duk lemo da za a ɗauka a yi biki ko na abu, kana duba sai ga daga Lagos ko daga Enugu ko daga wannan can. Lemo, kuma lemo da kai ake sayarwa irin bakin titin nan ba ma iya yi.
Duba sabulu, sabulun wanki, kowa sai ya wanke rigarsa. Amma fikirar business ɗin kamfanin sabulu na Bahaushe musulmi a nan Kano guda nawa kuke da shi? Babu. Da haka business ɗin ya zama ba mutane, ya zama yake tsada. Yanzu sabulu guda ɗaya ₦200 na wanki, 170 sabulun wanki. Saboda me? Ba competition a cikin business ɗin. Basirar ta toshe. Me sabulu? Me sabulu? Amma babu, babu da yawa abubuwa. Wani ya ce min, "Malam, bari in gaya maka wani abu." Ya ce, "Malam, kaga sirinji da ake yin allura ko?" Ya ce, "Akwai asibitin da babu?" Babu. Ya ce, "To ka bincika waye ke oda sai kashi garin nan sirinji." Leda, leda, akwai ɗan uwa da ya ban labari, ya ce, "Kaga ba kana ga leda biredi ba, leda bak, leda biredi, leda kaza, didi da leda, sinadarin yin leda, abin da ke da duk garin nan gaba ɗaya." Ya ce, "Wallahi ba namu ba ne. Daidai da leda biredi an yi lokacin da sai mun jira an kawo daga gari kaza. Yanzu ne aka samu ɗaya biyu haka suna yi leda ta biredi, leda ta kaza." Alhamdulillah, wasu suna farka suna gane akwai wasu abubuwa na sirri da ba mu iya gane su, kuma abu ne da muke da buƙata. Yanzu barin tambaye ku, ba ana ɗaura mara lafiya ruwa ba? In mutum yana rashin lafiya, ba ana ɗaura mai ruwa ba? To ku je ku bincika a garin nan, kamfanin yin ruwa da ake ɗaura mara lafiya guda nawa ne? Ana ma yi a garin nan? Kaji, Allah ya ma albarka. Dokta, leda ruwa, ruwa kwaman ruwa da ake ɗaurawa, ba ana ɗaura mana ba? Wani bayan lafiya an ɗaura mai ruwa, wani bayan lafiya an ɗaura mai ruwa. To bari in ƙara, a Kano akwai? Babu. A Jigawa akwai? Babu. A Kaduna akwai? Babu. A Gombe akwai? Babu. Wani ya ce duk arewa babu kamfanin da za a yi wannan. Amma could you imagine business ɗin nawa yake generating na kuɗi, turnover ɗin kuɗin da ake samu a duk shekara, a duk rana ɗaya, za ka irga? Amma Alaji nawa muke da shi yana da gida guda 100 a Kano, bai ma san wasu inda suke ba. Fikira, tunani. Kana ta nuna mun lokaci yayi, ina neman wurin tsayawa. Wallahi malam, muna cike da damuwa. Ni ina ganin cewa samarinmu matasa ya kamata mu sake zama, mu sake tunani ya za mu rayu a ƙasar nan. Ƙasar mu ce Najeriya, tamu ce, dole mu tsaya mu haɗa kai, mu ga ya za mu saita business ɗinmu, ya za mu saita siyasar mu, ya za mu saita addinin mu, ya za mu saita kaza ɗinmu. Amma wallahi malam, mu zo mu zauna muna ta hawa motoci masu tsada, muna ta kaza, muna ta kaza, amma ba mu saita ya za mu yi kaza ba. Ban shiga muku ba sauran abubuwa ba fa, suna nan. Wallahi in na buga maka wani abun yanzu a shagonka kana da shi, amma wallahi al'azimu malam, ba kai ne mai odarsa ba, suna nan suna zaune masu odar abun, kuma a garin ku suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ku yi zuciya ku ji wannan abun da na gaya muku. Wani ya zuciya ya ce zai wani abu. Na ba da ofa, na faɗa last 2 weeks da suka wuce, na ce muna neman Allah ya taimake mu, wani attajiri a garin nan ya fitar da mu kunya, ya samar mana da wani wuri da zai gina shi, ya inganta shi, ya kawo injuna na test, test, test da scanning, scanning da ake yi wa mata, ya zuba ma'aikata mata zalla, saboda ya 'yantar da matan musulmi daga wulakancin da suke shiga ciki. Ga yaranmu na 'yan mata, wancan ta yi NCE, wancan ta yi diploma, wancan ta yi nursing, wancan ta yi kaza, suna zaune ba mijin aure, ba aikin yi. Idan ka buɗe koya musu wannan scanning din da wannan awon jini da waye da sauransu da ake yi, baka da problem. Wannan a ce mutum yana da garantin zai kai matarsa a yi mata scanning, ko a je a yi mata test, ko a je a buɗe wani jikinta a duba, mace ce za ta yi mata, ai layi za a yi maka. Amma babu. Ku gwada ku gani. Amma yanzu muna musulmi a garin nan mu zauna a ce matarka wani larura ya kama da za a yi duba al'aurarta, ba a duba, ana duba al'aurarsu, suna da infection, different kind of infections da sai an duba al'aurarsu. Amma abun tambayan, wa yake dubawa? Akwai likitoci a nan suna kallo na, ina kallon su, su sun sani.
So ba su ma damu ba, ba komai ba ne ma. Likita ɗaya sai ya ga al'auran mace dubu ma bai damu ba. Kai kana nan kana kamewa, kin fita ba sa hijabi ba, ni fa ba na son rashin kula. Sai kin gama, sai ka gama, ka je ka kai ta. Za a yi scanning ɗin nonanta, mamanta tana jin wani ciwo ko kirjinta nan yana abin nan. Haka namiji zo ya buɗe, ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa, ya daddana. Namiji watakila ma ba musulmi ba. Wani likita ya gaya mun, ya ce malam akwai abin da ake in wata larura ta samu mata, ya gaya mun sunan ciwon, ban iya riƙewa ba tunda ni ba likita ba ne. Ya ce wallahi malam zuwa ake a baje mace haka, a buɗe ta, kafarta nan, kafarta nan a gado. Da haka zuwa za a yi da haska da fitila mai haske, a shiga cikin al'aurar, a buɗe, a buɗe, a duba, a duba, a duba. Amma maza ne ke yi. Ina matanku? Ina asibitocinku? To sai da maganin ma, harkar siye da siyarwa na maganin ma duk ba ku ba ne. Magani na arziki da zaka siya a garin nan duk ba ku ba ne. Ku dai a bar ku dai da sawa motoci masu tsada a titi. Malam haka ne abin da na faɗa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ij'al islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Za mu dakata anan ba tambayoyi saboda daga tafiya muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.